Usman Bauchi shine babban malamin addinin Musulunci da muryar shi ta fi ta kowa a Najeriya. Shi dai Shehu Ɗahiru Usman Bauchi babban malamin addinin Musulunci ne mabiyin ɗariƙar Tijjaniya. An haifi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi a ranar Laraba 28 ga watan Yuni shekarar 1927, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Almuharram shekarar 1346 a garin Nafaɗa a jihar Gombe, arewa maso gabashin Najeriya. Yanzu yana da shekaru 95. Mahaifinsa mutumin jihar Bauchi ne, yayin da mahaifiyarsa kuma 'yar jihar Gombe ce, kuma dukkaninsu Fulani ne. Yana kuma da 'ya'ya sama da 95, waɗanda a cikinsu waɗanda suka haddace Ƙur'ani sun kai 77. Malamin ya rayu a gaban mahaifinsa kuma ya haddace Alƙur'ani a wurin mahaifinsa, kana ya tura shi ya shiga duniya don ya gyara tare da ƙaro karatunsa. Malami ne na addinin Musulunci a Najeriya, babban malamin addinin Musulunci ne mai riƙo da tafarkin sufaye, shehi ne kuma muƙaddami ne a ɗariƙar Tijjaniya. Yana gabatar da tafsirinsa na Alƙur'ani da salon da shi kaɗai ya fara shi, wanda ake ce ma tafsirin Ƙur'ani da Ƙur'ani, wanda ake ce ma tafsirin Ƙur'ani da Ƙur'ani a Najeriya a garin Kaduna a babban masallacin Juma'a na Tudun Wada Kaduna ta Kudu, wanda ɗansa yake ja mai baƙi, amma shi mazaunin garin Bauchi ne. Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya haddace Ƙur'ani mai girma yana da shekaru 19. Yana ɗaya daga cikin muryoyin da musulmin Najeriya suke saurara tare da aiki da abin da ya faɗa.